Sai ko inda yake bai samu sambatsan ba, to aka ce ya sa hufin, in hufin nasa ba mai tsada ba ne ya yanke shi, sai ya yanke daga dunduniya wajen dunduniyar saman, wato sai ya yanke, sai ya yanke shi iyaka nan idan ba mai tsada ba ne. Idan ko mai tsada ne to sai ya bar shi haka, ba sai ya yanke din ba, saboda shari'a ta yi hani daga tozarta dukiya ko. To idan ya zamo shi mai harama da hajjin nan ya samu takalmi sambatsai wanda yake ba ido so ba, sai ya ƙi sawa ya sa hufi, to wannan ba ya yi shafa akan hufin ba, ba ya yi shafa akan hufin ba a wannan halin, saboda ya yi sa'o da sa hufin. An hana shi daga sa hufin, amma shi ya kutsa ya sa, kaga fidiya ma ta lizince mishi ko zai ba da fidiya saboda sa shi, to kuma ba zai yi shafa a kansa ba. In yi alwala dole sai dai ya cire shi ya wanke kafafun nasa, ko da ya cika duk sauran sharuɗan da aka ambata guda takwas da suka gabata, ko guda tara ma da ragowar ɗayan ma da zai zo ya zamo duk ya cika su, to duk da haka dai ba zai shafa a kansa ba.
أو بسفره.
Haka nan kuma kada ya zamo mai saɓo da tafiyarsa.
كآق.
Wato akwai wani hali wanda shi wannan aka samu taraddudin malamai, shi ne wanda yake kwato hukun ya kwatar hukun ya sai ya zo ya sa, to shi wannan ya halatta ya shafa a kai ko bai halatta ya shafa a kai ba? To sai aka samu taraddudin malamai na ƙarshe na masabar Imam Malik, saboda malaman farko ba su yi wani nasi ba, ba su yi wani bayani akan wannan matsalar ba. Kaga wannan yana cikin taraddudai guda shida wanda yake sun zo a cikin mutasar, wanda suke li'adami nassil mutaqaddimina. Taraddudi ne na malaman ƙarshe saboda rashin nassin malaman farko. To sai zama suka yi taraddudi a kan wasu cikinsu suka ce ya halatta a yi shafa hukun da yake kwatar saye sai ya ɗaura shi, to ya halatta ya shafa a kan sojan wasu. Wasu ko suka ce o'o, sam sam bai halatta ba. Wannan matsalar malaman ƙarshe ne na masabar Imam Malik suka yi magana a kanta, malaman farko ba su yi magana a kai ba. Wato yana cikin gurare guda shida a cikin mutasar inda yake an samu taraddudin malaman ƙarshe saboda rashin nassin malaman farko ko. Can yana cewa bi taraddudi ila khilafil mutaakhirin fi naqli aw li adami nassil mutaqaddimina. To wannan na magana hukun nan shine na biyu a cikin guda shida wanda yake li adami nassil mutaqaddimin. Na farko shine wa fi ja'al mukhalid al muwafiqi kal mukhalifi nazaru, na farkon littafin ma. Sai kuma wa fi hukun gusifa taraddudu, sai kuma wa fi itibaril mulazamati fi waqti salati aw mutlaqan taraddudu, sai kuma wa fi rabiga a can babin haji, wa fi rabiga taraddudu, sai kuma wa fi juzai ma waqafa bil bina'i taraddudun, shi ma dai a babin hajji. To wayannan guda biyar dai alawwali ne, guda ɗayan asani ne, wa fi jawazi bai iman aslama bihi yaren taraddudun. To gurare shida kenan da yake an samu taraddudun. To ɗaya daga cikin su shine wannan ɗin cewa wato hukun da yake kwatarsa akai ya halatta in aka ɗaura shi a shafa a kansa ko bai halatta ba. Wasu suka ce a ya halatta ya shafa a kansa, shafarsa a kansa ta isar masa, saboda cewa zunubin nan na kwatan da ya ba wai ya hana shi ya amfani da abin ba, tunda asali cewa abin da mutum ya kwata, kaga dama akwai saɓani a tsakanin malamai, sun tafi cewa abin da mutum ya kwata to gallarsa ta sace, tunda biyan ma nasa ne, tunda da abin zai halaka za a ce ya biya, to ashe galla ma karuwar da aka samu sai a ce ta sace wajen wasu malamai. Wasu suka ce a'a, sam sam ba za a ce gallar tasa ba ce. Ko akwai saɓani a cikin masaba da wajen masaba, akwai saɓani a wajen masaba ma ko.
كالعاق.
Kamar wanda yake to wato ya zama kuma ba mai sako da tafiyarsa ba, haka wasu malaman suka bayyana. Amma zancen da ya fi inganci a nan shine cewa tunda yake shi shafa bisa hufi abu ne wanda yake an wa mutum izini ko da a halin zaman gida, ba sai lalle halin tafiya ba, to ko da wannan tafiyar tasa ta zunubi ce ya halatta ya shafa bisa hufin. Abin da yake aka ce dalilin yin rangwamen a cikinsa tafiya, to wannan tafiya idan ta zamo shari'a ba ta yarda da ita ba, sai a ce wannan rangwamen ba a yi ba. Kamar misali shan azumi, shan azumi kayan mutum yana zaune a gida bai halatta ya sha azumi ba inda lafiyar salau, amma idan a halin tafiya ne Ai an masa izinin ko da lafiyar salau wannan tafiyar za ta halatta masa ya sha azumi. Fa kana man kana minkum marira law ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, sai ya rama daga baya. Ya halatta ko da lafiyar salau in dai tafiyarsa ta cika sharuɗan da aka sharɗanta ya sha azumin ya rama. To wannan tafiyar da za a sha wannan azumin a cikinta sai wadda take shari'a ta yi izini a cikinta, amma wanda yake ya fita tafiyar da shari'a bata yadda ba, to wannan ba ya sha azumin ba. Amma sauran abubuwa da aka ce ko da a halin zaman gida an masa izinin ne, to wannan idan ya tafiya tafiyar da yake shari'a ba ta yi masa izini a ciki ba, ya samu dai ya amfani da wannan ruhusa, tunda tafiyar ba ta da tasiri a cikin wannan ruhusa, tafiyar tasa ba ta da tasiri a ruhusa. A hofi an masa rangwame ya shafa a kansa ko da a halin zaman gida. To dan ya yi tafiya tafiyar da take shari'a ba ta yadda da ita ba, sai a ce shikenan ya samu ya shafa a kansa ne. Wannan tafiyar tasa ba ta ɗauke masa ba. Wannan shine zance mu'tamadi cewa wannan sharaɗin na 10 babu shi.
نعم.
Saura sharuɗa tara kenan da suka saura, wato a bisa lissafin su sharuɗa bakwai kenan, saura sharuɗa bakwai wanda suka saura. To kamar wanda yake mai gudun iyaye, ɗa wanda yake ya gudu daga iyayensa, mai saɓan iyayensa.
كالعاق. نعم. والعابق.
To shi ma ba ya shafa bisa hoffi ba. To shi ne aka ce ba shi ne abin dogara da shi ba, abin dogara da shi ya samu ya shafa bisa hoffi. Wal abika ko gudajjen bawa, bawan da yake ya gudu daga masu shi, to shi ma ba zai shafa bisa huffi ba. To shi ma zance ne rarrauna, wanda yake abin dogara da shi shine ya halatta gare shi ya shafa bisa huffin nasa, tunda tafiyar ce laifi a cikinta kuma ba ta da tasiri a cikin shafa bisa huffin. Ko a halin zaman gida ne ya halatta ya shafa bisa huffi ko?
فلا يمسه واحد منهما.
Ɗaya daga cikinsu bai shafa.
نعم. منهما.
A'a, daga cikin su biyun nan, ɗaya daga cikin su biyun nan bai halatta ya shafa ba.
نعم. الثامن.
Na takwas.
ألا يكون متربحا.
Kada ya zamo mai yin roho, mutarafiya mai yin roho da sa huffin.
بلبسه.
Ya sa huffin ne don kawai ya nuna ya isa. To wanda yake ya sa huffin da wannan ba ya shafa bisa huffin ba. Wanda yake ya sa huffin don kawai ya nuna ya isa, a'a, ya zamo ya buƙata zuwa sashen. Shi yasa wayansu malaman suka ce to kamar idan ya sa ne da daddare don kawai ya bacci, aka ce to wanda ya sa huffin don ya bacci kawai ko abin da ya kama da wannan, to shi ma bai shafa a kansa ba.
فمن لبسه لنوم أو نحوه لا يمسه عليه.
To wasu suka ce mutlakan ko da yana jin tsoron kamar sauro za su cije shi a gafa, in bai sa huffin nan ba, in ya sa huffin ba ya shafa a kansa ba, domin sa shi za a hango kamar yana nuna takama ne cewa shi ya fi ƙarfin haka. Wasu suka ce a ai illa cizon sauran nan ta isa illa, idan ya zama ya sa shi dan illar ya kare kafafunsa daga cizon sauro ko cizon wasu kwari, to wannan ya yi shafa a kansa cewa an buƙatar da shi ne ai a wannan halin.
نعم. نعم.
Wato akwai saɓanin fahimta ta malamai, wala Allah ko saboda saɓanin gurin ɗayan guraren su, wa'yansu gurin su sauran baya cizon yadda zai zamo illa, shi yasa za su ce wanda yake ya sa shi dan kawai ya kare sauran ya yi ne don takama. Wasu kuma suna ganin cewa ai a wajen su sauran yana cizon da yake ya isa illa. Kaga wayan wuraren misali in mutum ya je kansa ya san cewa ai sauran zai iya hana shi bacci ko?
نعم.
Gaba ɗaya sauran ma za ta iya hana shi bacci gaba ɗaya. Kaga a sannan za a iya cewa ai ya buƙata ne zuwa ɗaura shi dan ya sa huffin nan ya samu ya bacci lafiya, kada sauran ya hana shi bacci.
نعم.
Wannan dan ya tashi da ya zama sanda ya sa shi da daddaren yana da alwala, to ya tashi da asuba ya alwala ya samu ya shafa kenan a kansa.
نعم.
To alhamdulillah.
الحمد لله. الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
تنبيه.
To wannan fadakarwa ce.
إذا اجتمعت هذه الشروط.
Idan wayannan sharuɗan guda 10 suka taru, wanda guda biyar an faɗa a cikin huffin da za a shafa shine mamsuhi, guda biyar kuma a cikin shi wanda zai shafar bisa huffi.
نعم. جاز المسح.
Yin shafar ya halatta.
نعم. ولا يتوقت بوقت.
To sannan wato sai zamo ya halatta a yi shafar, sai zamo ya halatta a yi shafar, kuma shafar fa ko da ga mace, shafar huffi Shafar hufi, ko da mace ce ta sa hufi ya halatta ta shafa a kai, ba ma mace wadda take mai lafiya ba, ko da mace ce mai jinin istihara, yadda ya kawo a motasar walau mustaharatan, ko da mace ce wadda take mai jinin istihara ta sa hufi, to ya halatta dai ta shafa a kansa, ba lalle sai an tube ba.
نعم.
Barin yin shafan ma bisa hufin sai ta yi ya zamo laifi, kamar yadda ya gabata cewa da yawa daga malaman sunna suna lissafa yadda da shafa bisa hufi daga aƙidar ahli sunnati, saboda shi'awa su sun tafi zuwa kore shi.
نعم.
Su shi'awa sun tafi zuwa kore shi, amma shafa bisa hufi abu ne wanda yake an ruwaito shi ta fusaku da yawa.
نعم.
An ce sabon da suka ruwaito shi sun kai kamar guda 100, kuma a cikinsu duk akwai asharatul mubashsharuna ɗin nan bil jannati, mutum 10 nan cikin sabon annabi wanda yake musu albishir da aljanna, kowanne a cikinsu ya ruwaito halaccin yin shafa bisa hufi, ko dai cewa annabi ya ce ya shafa bisa hufi, ko cewa annabi ya yi shafa bisa hufi.
نعم.
To
ولا يتوقت بوقت.
shi yin shafa bisa hufi a masabar mu ta Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu ba a iyakance shi da wakaci, wato ko da zai sa huffin nan nasa ta fuska wadda aka yi masa izini, ya zamo ya bar huffin a kafar tasa har wata guda, kai ko da fiye da wata ne dai ya samu dai duk tsawon wannan muddan ya zamo alwalar da zai yi ba bai wanke kafa ba, ya shafa bisa huffin.
نعم.
Ya ishe shi ya shafa bisa huffin duk daɗewar da za a samu, in dai ba wani abu ba ne wanda zai zamo ya wajabta cire hufin ya afku gare shi, to ya halatta.
نعم.
Mu haka yake a masabar mu ta Imam Malik. Wa'yansu masabobin ko sun tafi zuwa cewa a'a, shafa bisa hufi zuwa yini da dare ne ga wanda yake mazaunin gida, wanda yake ba halin tafiya ba ya sa hufi ta fuska wadda aka yi masa izini, to wannan ya samu ya shafa a kansa zuwa awa 24, wato yini da dare. Bayan nan wajibi ne in ya sake alwala ya cire hufin nan ya wanke kafa, sannan kuma ya ci gaba da shafa bisa hufin. Ga wanda yake matafiyi kuwa ya shafa bisa hufin kwana uku, kwana uku da dararensu, wato yini uku da dararensu wanda a wasu masabobin.
نعم.
Amma mu a masaban mu la tawaqqatu bi waqti, shafa bisa hufi ba a iyakance shi da wani wakaci, ko da duk daɗewar da zai.
نعم.
To
ولا يلزمه نزعه.
cire shi bai lizimce masa, ya cire hufin nan bai lizimce masa ba illa
نعم. إلا أن تحصل له جنابة.
illa an tasula lahu janabatun, sai ko idan janaba ce ta afku gare shi.
نعم.
Idan janaba ta afku gare shi, to wannan wajibi ne ya cire shi saboda wankan janaba.
نعم.
Cire shi saboda wankan janaba wannan wajibi ne.
أو يحصل فيه خرق كبير.
Ko kuma keta babba ta afku a cikinsa, ko keta babba ta afku a cikinsa, wato ya kece gwargwadon sulusin kafa ko fiye da haka. Amma idan bai kai sulusin kafa ba, to wannan ba lalle ba ne. Keta karama wadda yake bata kai sulusin kafa ba, to wannan ba komi.
نعم.
Amma in ya kai sulusin kafa ko fiye da sulusin kafa, to wannan wajibi ne ya cire shi.
نعم.
Kuma idan aka cire, idan misali a nan take aka ɗinke, to ya samu ya sake wanke kafar tasa ya mai da huffin, ya sake shafa a kansa da gaggawa in dai yana da alwala.
نعم. نعم. نعم.
Ya zamo da keta ta afku a jikin huffin, alwalarsa tana nan, alwalarsa bata warware ba, amma huffin nasa ne ya kece gwargwadon sulusi ko fiye da sulusi, to ya cire nan take aka ɗinke ya mayar da, to ya samu ya wanke kafar tasa ya mai da huffin ya sake shafa bisa huffin, wannan alwalar tasa tana nan. Amma idan an samu jinkiri, to alwalar tasa ta ɓaci, wannan wato sai ya sake alwala.
نعم.
In an samu jinkiri kafin a ɗinke ya sake sa hufin, koko daga ketawar ba gaggauta tuɓewa ba, ya ci gaba da barinsa a kafar tasa, ko tafiya yake ko kuma a waje ɗaya yake, bai gaggauta cire shi ba sai daga baya ya cire, to wannan shafa a wannan halin shafa bisa hufin ta ɓaci, yana cire shi wajibi ne sai ya wanke kafar tasa.
نعم. نعم.
Sai ya wanke kafar tasa.
نعم.
To
أو ينزع قدمه.
ko kuma ya cire ƙadamahu kafarsa, sai ko idan ya cire kafarsa
نعم. نعم. أو أكثرها إلى ساق.
gaba ɗayanta, Aw aksara, ko ya cire mafi yawanta ila saƙi zuwa makyangyamar hufin, ko da bai gama fito da ita waje ba.
إلى ساق خفه. نعم.
Ya zamo ya cire mafi yawanta ya kawo makyangyamar hufin, ya cire ta ta kawo makyangyamar hufin, ko duka ko kuma mafi yawanta.
نعم. نعم. نعم.
Wato ko da hufin nasa mai tsawo ne, mai tsawo ne ya zamo, amma ya cire kafar tasa inda yake nan ne mahallin yin alwalar, ya jawo ta har ta kawo, ko mafi yawanta ya kawo makyangyamar hufin, ya kawo makyangyamar hufin.
نعم. نعم. نعم.
To a sannan shafar tasa bisa hufin ta ɓaci.
نعم.
Idan ya mai da kafar tasa sai ya sa, wato kafin ya mai da kafar tasa sai ya wanke ta, ko da yana da alwala wajibi ne ya wanke ta.
نعم.
In kuma bai da alwala, in ya sake alwala wajibi ne sai ya wanke kafar sannan ya sa hufin a ciki.
نعم. نعم.
Wato duk daga wa'annan magana za a fahimci abubuwan da suke ɓata shafa bisa hufi.
نعم.
Shine wato janaba ko kecewa ko cire kafa, ko cire kafa.
نعم.
Kuma ko da kafa ɗaya ya cire, to shafa dai bisa ɗaya kafar ta ɓaci.
نعم.
Ko da kafa ɗaya ya cire ko mafi yawan kafa ɗaya, amma ɗaya kafa tana cikin hufin, to duk da haka dai shafa bisa waccan kafar wadda yake bai cire ta ba, ita ma dai ta ɓaci, ita ma ta ɓaci. Ba a ce ai tunda wannan ce kawai ya cire ba wancan ai ba komai. A shafa kanta dai ya ɓaci, ko da ta hagun ya fara cirewa, to shafa kanta damar ta ɓaci.
Ko da lokacin da ya kai nan za a gyara shi, ya kasa maiwa.
Iyaka ta hagun ɗin ce aka gyara, wato wajibi ne sai ya wanke har ta daman da ta daman da ta hagun ɗin sannan ya maida su, sannan ya maida su.
Eh, to. Na'am. Eh.
Amma ba ya ce zai wanke ta hagun ɗin kawai ba, ba ya ce zai wanke ta hagun ɗin ba, tunda an ce sharaɗin sa shi, sharaɗin a sa shi a shafa a kansa cikar tsarki.
Na'am.
Idan ya zamo wani abu daga cikinsa an sa shi kafin cikar tsarkin, bai halatta a shafa ba. To kaga a wannan hali dan cewa ai kafarsa ta dama tana ciki ba abin da ya afku a kai, amma kuma yanzu gashi ya bukatu zuwa wanke kafar tasa ta hagu, ai kaga tsarkin nasa bai cika ba kenan, alwalar tasa bata gama cika ba kenan ko.
Na'am. Na'am.
Shi yasa sharadi sai ya cire ita kanta ta dama, kuma in ya cire ta ai dole sai ya wanke ta kenan ko, sai ya wanke sannan ya mai da hufin in ya zamo yana da alwala, sai ya mai da hufin ba tare da ya sake alwala ba.
Na'am. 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 Na'am.
To
Wasifatul mashi al-mustahabbatu
siffar shafa wadda yake ita aka so,
an yada'a asabi'a yadihi al-yumna ala.
ba wai lalle wannan siffar da za a ambata ita ce dole ba, ba ita ce dole sai an yi ta sannan za a yi shafa bisa hufi ba.
Na'am. Na'am.
Duk yanda ya shafa ya isa masa, illa iyaka wannan wadda za a ambata ita ce aka fi so, ita ce aka fi so.
Na'am.
An yara shine ya ɗora
Asabi'a yadihi al-yumna
yatsun hannunsa na dama
ala atrafi asabi'i rijlihi
ya bisa gefen yatsun kafarsa daga saman kafarsa ta dama,
min zahiri qadamihi al-yumna. Na'am. Wa yada'a yadahu al-yusra min tahti atrafi asabi'ihi.
ya sanya hannunsa na hagun kuma daga ƙarƙashin gefen yatsunsa, gefen yatsunsa ya tabbatar ya rufe gefen yatsun ba abin da ya fito waje.
Na'am. Min baɗin khuffihi.
Daga ƙasan hufunsa, daga ƙasan hufunsa.
Wa yumirruhuma
Ya shuɗar da hannayen nasa ya taho da su zuwa idan sau.
ila al-ka'bayn. Na'am.
Shi kenan. Kuma karahiya ne ya ce wajen shafan nan sai ya tsaya bin inda yake kwari. Inda yake kwari in ya taho da hannun nasa, hannun nasa ba zai bi ba, an yafe masa. Ya ce zai tsaya bibiya su dole shi sai ya taɓa wajen, karahiya ne, ya aikata karahiya. Saboda ita shafa bisa hufi a baginawa ce, wato mabniya ce bisa tahfifi.
Na'am.
Shafa bisa hufi mabniya ce bisa tahfifi. In ya ce zai tsaya bibiya ya bar tahfifin kenan, an gina ta ne bisa a sauƙaƙa. To wanda ya ce duk inda yake kwari a jikin hufin nasa sai ya bi shi da shafa, ai ya tsananta, ya wanke kafan man. Ya wanke kafan man gaba ɗaya ya huta.
Na'am. Wa yaf'alu bil yusra kadhalika.
Wa yaf'ala ya aikata
Bil yusra
da hannunsa na hagun kamar haka, kamar haka.
kadhalika ala ahadi qawlaini.
Wato ita ma kafar hagun idan ya zo shafarta, to sai ya ɗora hannun dama a sama, hannun hagun kuwa daga ƙasa kenan.
Na'am.
Ya zamo hannun dama shine a sama, hannun hagun a ƙasa. Ce a kafar hagun ɗin ma. Ala ahadil qaulaini, bisa ɗaya daga cikin zantuttuka biyu almashhuraini, wanda kowanne a cikin su mashhuri ne a masaba. Yanda can a mutasar yake cewa wa halil yusra kazalika, ita ma kafa ta hagun idan ya zo shafarta sai ya ɗora hannunta a samanta, wato sai ya ɗora hannun hagu daga sama, ta dama a ƙasa, saboda kowa a gidansa sarki ne. Malamai suna cewa kowa a gidansa ai sarki ne. To tunda yake kafa hagun ce zai shafa, sai ya ɗora hannun hagun daga sama, tunda a hagun ɗin ne. Awil yumna fawqaha, ko sai ya ɗora hannun dama a sama, na hagun a ƙasa, saboda babba duk inda ya je babba ne, babba duk inda ya je babba ne. To tawila ne, wato fassaru biyu, wato an ruwaito duka kenan. Wato in ya so ya dora hagun din, in ya so ya dora wato dama, kowanne an ruwaito a masaba.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah. Kuma na'am.
Idan mutum ya samu baduku mai ilimi, zai iya sa shi masa shi da fata yanzu?
Haka. Eh, ƙwarai kuwa.
Na'am.
Kwarai kuwa, ai idan dai sharuɗan sun cika ai shi kenan. Idan sharuɗan sun cika ai shi kenan, ya halatta a shafa a kansa ko yaushe. Kuma wato a shafa bisa huffi, shafar saman nan ita ce wajiba a zance mafi bayyana a masabar Imam Malik. Wato shi yasa shafa a ƙasa, shafan ƙasan kuwa mustahabi ne. Shi yasa idan ya bar shafa bisa huffi, bisa saman huffin, to zai sake sallah har abada. Ya zamo ƙasan ya shafa ya yi sallah haka, bai shafi saman ba, to wannan zai sake sallah har abada. Amma da a ce zai shafi saman bai shafi ƙasan ba, to wannan an so ya sake sallah a wakaci, wato sallarsa ta yi. Ashe shafa bisa saman shine wajibi, shafa ƙasar wannan mustahabi ne kenan, ko sunna ne, ko a mustahabi ne wata ruwayar, ko sunna ce ma wata ruwaya.
Shi wanda mai dogon hannun ɗin zai
A'a, iyaka idan saurin, ai iyaka inda aka ce a wanke, iyaka nan ake shafa, iyaka nan ake. Duk ya zamo fata ce, kuma ya zamo an dukanci fatan nan, ba wai dan farata kawai aka yi ba, to duk da ya halatta ai shafa a kai ko a bisa wannan ruwa.
Bismillahir Faslun.
To wannan fasali ne.
Al-haidu.
Abinda ake nufi da haira,
Huwa ad-damu al-kharij bi nafsihi.
Wato asalin kalma hairu daga harar wadi ne, wato waje ya kwarara da ruwa. Hara ya hero ya kwarara, hairu asalinsa ma'anarsa kwarara, to kuma sai zama ana sakinsa bisa jinin haira. Kuma wato hairu ya fi wato hairu mutlaki ne, jijjini inda wanda ya dace da wannan ta'arifin ne to za a yi kiransa hairu. Amma hairatu sai haira wadda take cikakkiya, wato sai hairar da yake ta zo kafin ita an samu tsarki cikakke, aƙalla kwanukan tsarki kwana 15, kuma bayanta an samu kwana 15 ba tabbata ga jini ba, to wannan ita ake kiranta a hairatu. Amma hairu kawai wato dukkan jini wanda zai zo wanda yake ya dace, ko da kamar ya zo mata yanzu ya ɗauke kuma gobe ya sake dawowa, to duk wannan hairu ne, amma ba za a kira shi hairatu ba. Hairatu cikakkiya haira. Yanda mai alfiya yake cewa wa fa'alatu limarratin kajalsa wa fi'latu li hay'atin kamarra. Fawon fa'alatu yana zuwa dan nuna marra ɗaya, sau ɗaya. To shi yasa ba a sakin hairatu sai kan haira da take cikakkiya. Ma'anar cika haira ya zamo aƙalla kafin ita an samu kwana 15, bayan ita kuma kafin wani jinin ya sake zuwa an samu kwana 15. To wannan shi ake kira hairatu. Amma hairu duk yanda ya zo a iya kiransa hairu, in dai wanda yake ba na cuta ba ne, ba kuma na jinin biki ba. To alhairu, jinin da ake kira jinin haira, Huwa damu, shine jini, shine jini alhariju bi nafsihi, wanda yake fa ya fita da kansa, ya fito da kansa.
Huwa ad-damu al-kharij.
Wato wannan ihtirazi ne daga wanda yake aka fidda shi, kamar ta sha magani don ya fita.
To wannan bai dace da wannan ta'arifin ba.
نعم.
Illa iyaka wato wasu malaman sun yi tawakkufi a kansa. Abu Abdullahi Manufi, malamin mai muhutasar, malamin Shehu Khalil wanda ya muhutasar, an tambaye shi idan mace ta sha jini ba ta sha magani don haira ta zo mata, me hukuncinta? Sai ya tawakkufi a kai, bai ba da amsa ba. Ya ce shi dai bai ga cikakken nasi akan wannan matsalar daga malaman da suka gabata ba. Ya ce ba nasi a ciki, amma kuma almajirinsa shi sai ya zaɓi cewa to kamar irin wannan ta sha magani don haira ta zo mata ba a wakacinta ba, amma idan a wakacinta ne ta sha don ta zo mata, wato da ta saba koyaushe koyaushe masalan bayan kwana 20 tana yin jini, to amma wannan kwana 20 din da ta zo sai ya zama bata ga jinin ba, to saboda tsoron ka abin ya zama mata ko rashin lafiya sai ta sha magani don hairar ta zo mata, to wannan sai a ɗauka cewa hairar ce saboda wakacinta ne na al'ada, wakacinta ne na al'ada. Ba za a ɗauka cewa don ta sha magani hairar ta zo sai a ta fidda ita ne ba. Amma idan ya zamo ba wakacinta ba ne, ko ita shekarunta ba su kai ta fara jinin hairar ba matsala, ya zamo kamar duk sa'o'inta ko yaran gidansu gaba ɗaya kowace sai ta kai shekara 17 masalan take fara jinin haira, amma ita daga yinta shekara 15 sai ta fara shan magani don jinin haira ya zo mata. To ya ce irin wannan in ya zamo kamar haka ne masalan, ko a'a daman ta fara yin jinin hairar, to amma koyaushe sai ta kwan 28 sannan hairar ta take zuwa, to amma wannan tana kwana 20 kawai sai ta sha magani don hairar ta zo mata. To irin wannan ya ce shikenan ihtiyaɗan halin da jinin nan ya zo mata, ko da yake ita ta jawo shi, amma ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, domin mai yiwuwa za a lissafa jinin haira ne. Amma kuma daga baya sallah da mai jinin haira ba ta ramawa, to za ta rama ta ita, za ta rama wannan. Hatta sallah da mai jinin haira ba ta ramawa, kaga wanda yake kallau haira ta zo mata ai ba a cewa ta rama sallah, ko azumi ne kawai take ramawa. To amma ita wannan da yake jawowa ta hatta sallah sai a ce sai ta rama ihtiyada, saboda me? Saboda mai yiwuwa ba hairar bace, maganin da ta sha ne yake fitowa, yake fito mata kamar jinin haira, cewa to sai ta rama.
نعم.
Wa'yansu ko suka ce a'a, ai sai a ɗauka haira ce kawai ta zo mata, sallah da ta tsere mata a wannan halin ba za ta rama ba, sai dai azumi, sai dai azumi wajen wa'yansu malaman. Amma inda yake mace ta sha magani, wato tana cikin haira sai ta sha magani don haira ta ɗauke, to wannan in haira ta ɗauke shikenan sai ta yi wanka, kuma duk abin da mai tsarki za ta yi za ta yi, za a lissafa mata, illa iyaka ta yi laifi, ta yi laifi da shan maganin. Wasu malaman da yawa a masaba sun ce abin da ta yi in ya zamo ya tsaya kan jinin haira kawai, ba zai cutar da ita a jikinta ba, ba kuma zai sabauta wani abu game da haihuwarta ba, wato ba zai sabauta ɗaukewar haihuwa daga gare ta ba, to ta aikata karahiya. Amma in ya zamo zai cutar da ita a jikinta kuwa, ko zai sabauta yankewar haihuwarta, to ya zamo haramin kenan. Amma dai wato halin da ta aikata abin jinin ya ɗauke mata, hukuncin ta hukuncin wadda take cikin tsarki, ko da yake ita ta sabauta.
نعم. نعم. نعم.
To
من قبول من تحمل
daga gaban wanda take yin wato hai take ta isa ta ciki, wadda yake ta isa ta ciki adatan ga al'ada.
عادة.
Wato a masabar Imam Malik wannan yana sassaɓawa da sassaɓawar ƙasashe da kuma jinsunan mutane.
نعم.
Akan samu mace, akan samu guri wanda matan wajen wata matan tana a shekara 9 ko 10 sai ta iya yin ciki. Wani wajen kuma sai mace ta kai 15 ma ba za ta yi ciki ba. To shi yasa masabar Imam Malik suka ce wannan ana duban waje ne da kuma a yanda a sa'o'inta da 'yan uwanta suke. Idan a 'yan uwanta an samu wadda mafi yawa suna yin ciki galiban kamar 'yan shekara 13, sai a ɗauka a wajen Wadda tun take ta kai shekara 13 ta isa ta yi ciki. To idan ita wannan jini ya zo mata sai a ɗauka jinin haira ne. Amma da masalan sun saba a wajen sai yarinya ta kai 14 masalan sannan take ciki, ba a taba ganin wadda yake ta yi ciki kafin 14 ba. To idan wannan tana ai shekara 9 sai jini ya fara zo mata, to wannan sai a ɗauka cewa cuta ne, tunda an ce min qubuli man tahmilu adatan, daga gaban wanda take yin ciki ga al'ada. Wato can da aka ce huwa damu, sai kowane jini ya shiga, jinin haɓo ma ya shiga. Ɗayan da aka ce alhariju bi nafsihi, saboda jinin haɓo ma ai da kansa yake fitowa, amma jinin da yake miki aka yi sai ya zamo ya fita, tunda wannan mikin ne yasa ya fito ko. Amma haɓo kaga ai mafi yawa ba wai sai lalle wani abu ya bigi hanci ba, ko galiban ma ba wani abu ba ne yake bugun hanci, haɓan yake zuwa. To sai ya zamo duk ya shiga. Amma da aka ce min qubil man tahmilu, daga ban wadda take yin ciki adatan ga al'ada, to sai haɓo ya fita, sai haɓo ya fita. Kuma da aka wato in aka ce banda na jinin biki, to sai jinin bikin kuma ya fita, banda kuma wanda yake ya haura kwana 15, to sai na istihara na rashin lafiya ya fita, ya zamo sai na haira kenan kawai aka bari, sai jinin haira kenan kawai aka bari. To
في مدة 15 يوما.
A muddar kwana 15, a muddar kwana 15, wato jinin haira kada ya haura kwana 15. A masabar Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu da mafi yawan masabobin malamai, mafi yawan kwanukan jinin haira kwana 15, sai ko ga wadda take mai ciki. To
فدونها
ko ƙasa da kwana 15
إلى ساعة.